Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A alhaƙiƙa abin farin ciki ne a gayyace ka zuwa wajen maulidi, kuma abin alheri ne da murna kai sa'a ka samu kaje. Kuma wannan zirga-zirga da su malamai suke yi su kai su kawo, suna yi ne saboda shauƙi da bege na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kamar yadda na sami ɗan uwa yana bayani game da Maulanmu Shehu Ibrahim Shehu Islam, in ka kalli darajar da Allah ya bashi da ɗaukaka da ya samu a duniya, za ka ga diwanin nan yadda yake ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan kaɗai ya isa ya bashi wannan daraja wanda duniya ta karɓe shi kuma ta yarda da shi, kuma haskensa yake tafiya kamar yana nan. Domin inda za ka tabbatar da wannan shine lokacin duk da aka ce za a yi maulidi na Shehu Ibrahim, to za ka ga waɗanda ma lokacin da ya bar duniya su ba a haife su ba, amma kuma suna bege da shauƙi. Wannan duk tasiri ne na ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi sa kullum ake cewa sufaye sun ba da gudunmuwa mai yawan gaske wajen dasa san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka wajibi ne mu sani wannan maulidi da ake yana taimakawa gaya wajen ƙara cusa san Annabi a cikin zuciya da kuma sa shauƙi da bege. Sannan kuma duk lokacin da masu madahu suka fara, za ka ji wannan yana ƙara cida, domin waƙa tana da babban tasiri a cikin zuciya, kuma tana da tasiri a cikin nafs, kuma tana taimakawa mutane wajen warkewar zuciya. Shi yasa masana suke cewa jin daɗin ka kashi 50% to za ka same shi ne daga ashir. Waƙa tana ba wa jiki farin ciki 50%. Shi yasa idan ana karanta Alburda ko Hamziya ko Ishiriniya, za ka ji jikinka yana tsuma. Saboda me? Saboda tasirin waƙa. Shi yasa su kansu mawaƙa kullum suna ƙoƙarin su fusgi wannan. Kaga Shata ma cewa yake, sai zuba waƙa ne kai kama da ta Alfa Zazi. To kaga wannan ya nuna maka tasirin ishiriniya a kan Shata. Kaga dai ba malami ba ne, amma ya kai matsayin da har ya tasirantu a jikinsa, har kuma yake tashbihi da ita. Wannan ya nuna maka cewa ashe muhimmi ne wani lokaci idan aka zo irin waɗannan majalis a dinga sirkawa da waɗannan masu waƙoƙin, su dinga ɗan ana ba su dama suna ɗan ƙara harraka mutane. Sannan su kuma masu waƙin nan yana da kyau su dinga koma makaranta don su dinga samun ilimi sosai, saboda ya zamana suna bayani wanda zai daidai da ilimi. Kada su dinga shaci faɗi a cikin waƙa. Duk da an san wani lokaci waƙa takan sa zallo, mutum ya tafi har ma a ce an yafe wata ƙa'ida ko wani kaza kamar ne su Shehi Malam Uwaisu ke faɗa. To amma dai ka san su malamai sun san loga, sun san kuma yadda ake loga. Salamu alaikum.